A yanzu haka a Najeriya an kammala wannan babban network ɗin wanda a ƙasashen Turawa suke amfani da shi, wanda Najeriya ita ce ƙasa ta farko da aka fara kawo irin wannan network ɗin, wanda network ne wanda zai burge ka, yana da matuƙar muhimmanci. Ba wai network ne irin namu na nan Afirka da muke amfani da shi ba, wanda idan ka je ka jeji ko ka ɗan shiga wasu gurare waɗanda ba network, kawai zai zama na cewa baka da wannan network ɗin ba. Network ne wanda zai taimaka maka sosai wajen ko a ina kake kai, ko ƙasa aka tona aka yi gidan ƙasa, idan ka shiga zai zama na cewa kana da network in dai kana amfani da irin wannan network ɗin. Saboda haka network ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai, ta yadda zai taimaka wajen al'ummar da suke ƙauye da al'ummar da suke wasu gurare masu nisa za su yi amfani da wannan network ɗin. Kuma network ne wanda baya ɗaukewa, baya bada matsala, a koda yaushe kake so ka yi amfani da shi, in ma a internet ko kuma a irin abubuwan da suka shafi kira, za ka iya amfani da wannan network ɗin cikin sauƙi. To amma ƙalubalen da yake tattare da wannan network ɗin shine yana da tsada, yana da ɗan kuɗi da yawa wanda ake subscription ɗinsa. Amma idan ka yi subscription na kamar wata guda, ba ruwanka da wani yin abubuwa kamar irin su sayan data, kati, wane ne. Network ne wanda yana da matuƙar sauƙi sauƙi, kawai subscription za ka yi kake amfani da shi kawai kyauta. Saboda haka wannan network yana da matuƙar muhimmanci. An kawo shi yanzu haka zai fara aiki a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda network ne kamar yadda na faɗa muku wanda baya ɗaukewa kuma baya bada matsala, kuma yana da matuƙar sauri sosai sosai. Ba irin network ɗin bane da zaka buɗe irin 4G ma kaga network yana tsaya maka, ko ka buɗe 3G kaga network yana tsaya maka. Network ne wanda kawai in dai kana amfani da shi baka da matsala. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yana harba mega mai ƙarfi a cikin sakan ɗaya, wanda ya sha bamban da namu wanda zaka ga mu namu kilo yake harbawa, sai ya yi irin mugun ƙarfin nan ne zaka ga yana harba mega. To kaga wannan network yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa muka kawo muku bidiyo a kansa. To amma ya kuke gani? Yanzu haka an kawo wannan network, ana so a gabatar da shi, amma kawai kamar yadda na faɗa muku, ƙalubalen da yake tattare da network ɗin shine yana da yan tsada, wanda idan an buɗe network ɗin za a bada na wata guda kyauta, wanda zaka iya yin subscription bayan wannan wata guda ɗin ya ƙare, zaka iya yin subscription na wani amount na kuɗi da kake buƙata. Ana yi daga wata 1 zuwa wata 6, wata 3, shekara kaza, duk adadin yadda kaga dama zaka iya yi kuma zaka iya amfani da shi. To me za ku iya cewa dangane da wannan network da aka kawo wannan ƙasa? Shin ci gaba ne? Kuma idan ci gaban ne, ya shafi kowa da kowa ko kuwa yaya?